من الصلاة والذكر وقراءة القرآن والصدقة والصيام والإحسان إلى الخلق وغير ذلك من وجوه البر. ومن أعظم الأعمال في هذه العشر صيام يوم العرفة. قال صلى الله عليه وسلم: صيام يوم العرفة إني أحتسب على الله أن يكفر السنة التي قبله والتي بعده. ومن أعظم الأعمال أيضا هذه هي يوم العيد. قال صلى الله عليه وسلم: إذا دخلت عشر وأراد أحدكم أن يضحي فلا يأخذن من شعره أو زفره شيئا حتى يضحي. والإمساك عن أخذ من الشعر والزفر إنما هو خاص بالمضحي دون عائلته، وبالأصيل دون الوكيل. بارك الله لي ولكم في فهم القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات وذكر الحكيم، وتقبل مني ومنكم إنه هو السميع العليم. نجانا الله وإياكم من عذاب أليم، وأدخلني وإياكم في الدار النعيم. أستغفر الله لي ولكم، فإذا تؤمنا وأسنى من كل ذنب فاستغفروه يغفر لكم إنه هو الغفور الرحيم. يا رب. الحمد لله القائل: والفجر وليال عشر والشفع والوتر والليل إذا يسر، هل في ذلك قسم لذي حجر. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد القائل: ما من أيام عمل الصالح فيهن أحب إلى الله من هذه الأيام العشر. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. Dukkan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, allazi bi ni'matihi tatimmu salihat, wanda daga cikin ni'imarsa ne kyawawan abubuwa suke cika. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la. Na shaida babu abun bautawa da gaskiya sai Allah wahdahu, shi kadai, la sharika lahu, ba shi da abokin tarayya. Rabbul ardi, shine ubangijin kasai, wassamawati, da sammai. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Na shaida cewa shugabanmu, annabinmu, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, abduhu, bawansa ne, wa rasuluhu, manzansa ne, afdalu man sariya ila alkhairat, mafificin wanda ya riga kowa zuwa ga aikin alkhairi. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi wa ashabihi ahlut tuqa was salihat. Amma ba'd, fa usikum wa nafsi bi taqwallahi jalla wa ala. Ina yi muku wasici ya ‘yan uwa musulmai, wa nafsi, da ni kaina, bi taqwallahi, da tsoron Allah maɗaukakin sarki. Fahiyar sababul falah, shi tsoron Allah shine dalilin rabauta. Wa man yuti Allah war rasulahu, wanda ya bi Allah da manzansa, wa yakhsha Allah, ya ji tsoron Allah, wa yattaqihi, ya ji tsoronsa, fa ulaika humul faizun.
Wayannan su ne masu rabauta. Ibadallah, ya ku bayin Allah, qala sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, an Ibnu Abbas, an karbo daga Ibnu Abbas radiyallahu anhuma, Allah ya yarda da shi da baban nashi. Anin nabi sallallahu alaihi wasallam, ya karbo daga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah yana cewa ma min ayyamin, babu wata rana, babu wata kwana a cikin kwanakin duk duniya, al'amalu salifihinna, kyawawan aiki suka kasance a cikinsa, a habbu ilallahi, suka zamanto mafi soyuwa a wajen Allah, min hazihil ayyamil ashir, kamar wayannan kwanaki guda 10. Abin fahimta a nan shine babu wata rana a cikin ranakun duk duniya da Allah yake so a bauta masa a ciki kamar wannan kwanaki guda 10 da yanzu yau muka fara ta. Babu, duk cikin ranakun duniya ba wata rana da Allah yake so a yi aikin alkhairi, Allah yake so a yi azumi, Allah yake so a yi salloli, Allah yake so a yi sadakoki, Allah yake so a sada zumunci, Allah yake so a kyautata wa makwabta, Allah yake so a kyautata wa talakawa, Allah yake so a kyautata wa ‘yan uwa, Allah yake so a kyautata wa makwabta, Allah yake so a yi aikin alkhairi a cikinsa kamar wannan kwanaki guda 10. Wannan kwanaki guda 10, wahiya allati aqsama Allahu biha, ita ce wanda Allah ya ransa da ita, fi qaulihi ta'ala, cikin faɗinsa Ubangiji maɗaukakin sarki, wal fajr, Allah ya ransa da ketowar alfijir, saboda ita ce take raba dare da rana. Alfijir tana da muhimmanci a wajen ɗan adam, saboda haka Allah ya ransa da ketowar alfijir. Walayalin ashir, Allah ya ransa da wasu kwanaki guda 10, su ne kwanaki 10 na farko watan Zulhijja wanda yanzu muke cikinsa. Kuma kada ku manta, ita wannan watan da muke ciki yana daga cikin watanni masu alfarma wanda Allah ya ce mu kiyaye alfarmanta. Inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillahi yawma khalaqa samawati wal arda minha arba'atul hurum. Lissafin watanni a wajen Allah tunda Allah ya halicci duniya watanni 12 ne. A cikin watanni 12 akwai guda huɗu masu albarka. Wayannan su ne watan da muka fita a cikinsa, Zulqada, sai Zulhijja, sai Muharram. Ukun a jere suke a gu ɗaya, guda ɗaya kuma a can a gaba shine Rajab. Watanni guda huɗu Allah ya ce masu alfarma ne, mu kiyaye alfarmansu, kar mu saba masa a ciki, mu bauta masa a ciki tukuru. To yanzu a cikin kuma wannan ita Zulhijja ɗin, a cikin watan ma ɗin Allah ya sake ware kwanakinta guda 10 wanda babu irinta a duk duniya. Malamai suka ce koda 10 na ƙarshen watan Ramadana bai kai wannan 10 ba. Wasu malamai suka ce a'a, daren ne take da fifiko na Ramadan, amma ranan ita take, ita wannan ta Zulhijja take da fifiko. Wannan shine wasu malamai suka bayyana. Shasa Allah ya ce ya ransa da wayannan kwanaki guda 10. In Allah ya ransa da abu, ba wai kamar irin rantsuwar mu ba ne. In muka ransa da Alkur'ani, muna tsoron kar Alkur'ani ya kama mu ne. Idan muka ransa da Allah, to muna tsoron kar Allah ya kama mu, ya zama to rantsuwan da muka yi akan karya. Shi Allah idan ya yi rantsuwa, to yana nuna maka girman abin ne. Lallai kuwa, lallai wayannan kwanaki guda 10 suna da girma matuka a wajensa. Saboda haka ne Allah ya rantse da ita. Saboda haka sai faƙalu, sahabbai suka ce, ya Rasulallahi, mun ji ka ce wayannan kwanaki 10 ba wata rana da Allah yake so a bauta masa a cikinsa. Yanzu kana so ka gaya mana wannan kwanaki guda 10 sun fi jihadi ma a wajen Allah? Saboda sahabbai sun san girman jihadi. Jihadi ba ta da abokin tarayya a cikin lada.
To sai suka ce, faqalu ya Rasulallah, walal jihadu fi sabilillah, ko da jihadi saboda Allah bai kai wannan kwanaki guda 10 ba? Sai manzo Allah ya ce, walal jihadu fi sabilillah, ko da jihadi saboda Allah bai kai wannan kwanaki guda 10 ba, illa rajulun kharaja bi nafsihi wa malihi wa lam yarji bi zalika min shay. Sai dai mutumin da ya fito da dukiyansa da kansa filin daga. Da yawa daga cikin mutane idan za su tafi jihadi, iyakansu suke ɗauka su fita, ba sa fita da dukiyarsu. To wanda zai fi wannan kwanaki guda 10 shine mutumin da ya ɗauki kaf dukiyansa, shi ma ya shiga jihadin, suka tafi filin daga, kudinsa yana ta ciyar da masu jihadi har kuɗin suka kare, shi ma aka kashe shi a filin jihadi. To shi ne kadai mutumin da ya fi wannan kwanaki guda 10, in ji Muhammadu Rasulullahi. Illa rajulun haraja bi nafsihi wa malihi falam yarji min zalika bi shay'in. Rawahu Tirmizi wa Bukhari wa Abu Dawuda. Wannan malaman hadisin su suka ruwaici wannan hadisin. Imam Tirmizi da Imam Bukhari da Abu Dawuda sun ruwaici wannan hadisin. Wa qalat Ummu Salamata aw Hafsatu, sabanin wanda ya karɓi hadisi, shi wanda ya karɓi hadisin ya manta, shin a wajen matar manzon Allah sai da Hafsa aka karbo wannan, ya karbo wannan hadisin, ko kuma a wajen matar manzon Allah mai suna Hafsa? Ni kuma sai na ce san makal, Ummu Salma ma matar manzon Allah ne, Hafsa ma matar manzon Allah ne. Kaga a kowace aka karbo duk ɗaya ne. To saboda haka take cewa kanan nabiyu sallallahu alaihi wasallam ya sumu tis'a zilhijja wa yawmal Ashura. Manzo Allah ya kasance yana azumtan kwana 9 na watan Zulhijja. Sai dai in ya kasance a aikin hajji, hajji wada'i da yayi a Arafa, to a ranan bai yi azumi ba. Amma in dai ba wannan din ba, in ya fara azumi a watan Zulhijja daga farko kamar yau ɗin nan, to bayya ajiyewa sai bayan an sauka daga Arafa. Kaga shine ai tis'a kenan ko? Dama ranar 9 ga wata ake hawan Arafa. In Allah ya kai mu, ina ji ranar Arafa, ranar Asabar kenan za a hau Arafa. To saboda haka ana saɓani, wai shin manzon Allah a ranar nan, ranar Arafa, ya yi azumi ko bai yi azumi ba? Saboda haka ana ta saɓani, ana ta, sai wata mata ce, to Ummu Fadl ta ce bari in raba muku gaddama. Sai ta je ta taci nono ɗanye sharaf, sai ta kai wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah yana saye akan rakuminsa a ranar Arafa, a filin Arafa. Sai ta zo ta ce, ya Rasulullahi, rana fa ta kai rana, saboda haka ba za bukaci abin sha ba. Ya ce, ƙwarai kuwa ina buƙata. Sai manzon Allah ya karɓa, duk duniya suna kallonsa, sai ya sha wannan nonon. Sai aka tabbatar manzon Allah bai ɗauki azumi a ranar Arafa ba. Anas dan Maliku yana cewa manzon na yi aikin hajji tare da manzon Allah, bai yi azumi ba a ranar Arafa. Nayi aikin hajji tare da Sayyidina Abubakar, bai yi azumi ba a ranar Arafa. Na yi aikin hajji tare da Sayyidina Umaru, bai yi azumi ranar Arafa ba. Ya ce ni ma ba zan yi ba, kuma ba zan hana mai yi ba, kuma ba zan yi umarni ba da wani yayi. Kaga Ahlus sunna na gaskiya. Manzan Allah shine bai sha ba, manzan Allah bai ce kar kowa yayi ba. Kuma kaga abu ne ba ta ce manzan Allah bai yi ba, sai na Abubakar bai yi ba, sai na Umaru bai yi ba, a wani kauli ma sai na Usman ma bai yi ba. Ya ce ni ma ba zan yi ba, amma kuma ba zan hana mai yi ba. A nan aka gane cewa azumin a ranar Arafa ko ga mai aikin hajji din ba haramun ba ne. A'a, saboda a ranar abin da ake buƙata ibtihal, mutum ya dukufa wajen roƙon Allah da kabbarori da zikiri, kuma za a ini ne a saye a rana, kar ka je ka galabaita. Wannan shi yasa malamai suka karhanta azumi. Saboda haka fikihu in baka fahimce shi a haka ba, to ka dinga kafurta mutane, ka dinga bidiyantar da mutane. Yanzu ka duba fa abin da sai na Anas ya faɗa.
Ibnu Umar ne ma. Ba zan hana me yi ba, kuma ni ba zan yi umarni yayi ba, tare da ba ya san Annabi bai yi ba, ya san sai na Abubakar bai yi ba, ya san sai na Umaru bai yi ba, ya san sai na Usman bai yi ba, amma ya ce ni ba zan hana me yi ba. Saboda mai aikin alkhairi ba a hanawa. A fara'aitar lazi yanha abdan iza sallah. Saboda haka kai kawai abinda duk ka gani ka dinga. Wata rana a sallan Idi da yanzu yake gabanmu, sai na Ali ya je yana zaune a filin Idi, sai wani ya zo da taburmansa ya shimfiɗa, sai ya ce Allahu akbar, zai yi nafila. Sai wani ya zo ya ce sai na Ali, ya amirin mu'minina, tun kuna duniya ake aikata bidiya abinda manzon Allah bai aikatawa ba, ga wani yana nafila a filin Idi. Saboda a ka'idan Idi idan ka je ba za a yi nafila ba, ka shimfiɗa sallayarka ka zauna ka yi ta zikiri, don abin da ka je idin nafila ne. To ba a yi wani nafila ba, nafila kafin sallar Idi, babu nafila a bayan sallar Idi. Sai na Aliyu ko kallonsa bai yi ba. Yanzu ba ya zo ba ne ya gaya sai na Ali ya tashi ya hana wannan mutumin? Sai na Ali bai hana shi ba, ko tanka masa bai yi ba. Sai can wannan mutumin da ya gama sallama, ya gama sallan, ya sallame, ya ce wane zo. Ya ce baka san cewa yau ranar Idi ba ne? A filin Idi ba a yin nafila, idan ka zo ka zauna ka yi ta tasbihi. Sai ya ce ya amiru nuna, wallahi ban sani ba, na gode, Allah ya saka miyatti. Sai ya koma, sai ya kira wancan ya ce zo kai kuma sarkin iyayi, yanzu so kake in tashi in hana shi, Allah ya rubuta ni cikin masu hana sallah? Baka ji abin da Allah ya ce ba? A rayu tallazi yanha abdan iza sallah. Baka gani ba ya Rasulallahi, masu hana sallah idan ba masu hana bawa sallah idan yana sallah. Yanzu so kake Allah ya rubuta ni a cikin masu hana sallah? Mutum yana sallah ka ce in je hana shi. To yanzu an ce an yi salamu alaikum, an ce a kawo salati 10 ga Annabi, ka ce haramun ne, ka hana. To yanzu wani jawabi zaka je ka baiwa Ubangiji? Saboda haka ilimi ana tafiya ne cikin hikima da nasiha da fahimtarwa, amma ba da kafirtawa da saurara zance ba. Saboda haka yan uwa, mu dawo kan topic namu, shine ana so mutum daga yau in ya fara azumi to kar ya ajiye shi sai bayan ya dawo daga sallar Idi. Yanzu ai a hadisin nan mun samu manzon Allah yana azumin kwana 9, ko ba haka ba? To ranar sallar ma ana so mutum ya kama bakinsa daga asuba har zuwa aje a dawo daga sallah. Idan mai yanka layya ne, to sai in ya yanka layyansa a cire masa wani guri a soya masa ko a gasa masa ya yi buɗe baki da shi. Haka sunan manzon Allah ya tabbatar. In kuma ba mai layya ba ne, ko a filin Idi ya nemi dabino ya ci, shikenan an gama. Nisfun nahar, azumin nisfun nahar. Ina fata an fahimta. To saboda haka shine Ummu Salma tace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana azumtan tis'a Zilhijja, kwana 9 na watan Zilhijja, wa yawmal Ashura, kuma manzo Allah yana azumin ranan Ashura. Rawahu Abu Dawuda wan Nisa'i, Abu Dawuda da Nisa'i wa Ahmad da Imamu Ahmad bin Hanbali su suka ruwaici wannan hadisin. An Abi Hurairata radiyallahu anhu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam kala ma min ayyamin ahabba ila Allah an yuta'abbada lahu fiha. Babu wata rana a cikin ranakun duk duniya da Allah yake so a bauta masa a cikinsa min ashri Zilhijja, kamar goman nan na watan Zilhijja. Goman fa goma na farko ne wanda yanzu muke ciki. A wannan watan 10 na farko ta fi albarka, a Ramadan 10 na ƙarshe ne. To saboda haka babu wata rana, in ji Abu Huraira, da Allah yake so a bauta masa a cikinsa kamar wannan wata kwana 10 na Zilhijja, wanda Allah ya ransa wal fajr wa layalin ashr. Manzo Allah ya ce ya adilu siyamu kulli yawmin minha bi siyami sanatin.
Kowace rana idan ka yi azumi a cikin wannan kwanaki guda 10, Allah zai rubuta maka ladan kamar ka yi shekara kana azumi. Azumin kwana ɗaya, ma'ana idan ka yi kwana 9 nan, kana da ladan azumin shekara 9. Kowace rana in ka kai azumi, kana da ladan azumin shekara tur. Wa kiyamu kulli lailatin minha bi qiyami lailatul qadri. A kowace daren in ka tashi ka yi nafila, ka tashi ka yi ibada, ka tashi ka karanta Alkur'ani, ka tashi ka karanta, ka yi istighfari, salatin Annabi, hailala, ka bauta wa Allah, kowace dare a cikin wayannan darruka guda 10 tana daidai da daren Lailatul Qadri. To don Allah, me muke nema? Daren Lailatul Qadri a ɓoye yake, lalibe za mu yi shi. Amma manzo Allah ya ce to gashi nan, kowace daren, yau daren yau tana daidai da daren Lailatul Qadri, gobe tana daidai da daren Lailatul Qadri, har mu je kwana 10. Malam, mu gode wa Allah. Wallahi mu al'umma manzon Allah, Allah yana son mu. Shi yasa muke gode wa Annabi kullum, saboda duk wannan alfarman albarkacin sa muka samu. Rawahu Tirmizi, Imam Tirmizi shi ya ruwaici wannan hadisi bi sanadi da'if, da sanani da'ifi. To yanzu mu dawo. Shi yasa idan baka gane, baka da ilmul hadis, ka yi shuru ka bar malamai su yi magana. Yanzu malamin ya ce to wannan hadisi na Imamu Tirmizi da'ifi ne. To wani yanzu yadda aka mai da duniya aka ce da'ifi, to inda kasan Fir'auna ne ya faɗi magana haka aka ɗauka. Maganan ba haka ba ne. In aka ce da'ifi fa, malamai abin da suke tunani fa ta fita daga bakin manzan Allah. A wajen screening ne aka samu rauni a cikin masu ruwaya. Wannan shine fa abin da ake magana. To ya gaya maka cewa Annabi bai faɗa ba? A'a, saboda ana so a tantance zancen kar wani abu ya shiga, sai aka ce to wane shi yana ciki masu ruwa, yana ciki. To wata rana ba mun gan shi yana cin abinci a kasuwa. Wata rana fa mun gan shi akan layi ya zare wando yana fitsari. Shikenan ba sai ce to a raunana hadisi. Sannan kuma gashi nan yanzu shi malam yake cewa walakin sai dai yu'ayyiduhu ma qablahu, wannan hadisin da muka faɗa, walakin yu'ayyiduhu ma qablahu, wannan hadisan da muka karanta na Ibnu Abbas da Ummu Salma suna ƙarfafa shi, saboda duka akan abu guda ɗaya ake magana. Shi yasa hadisin da ibi zai tashi ya zamanto hasani, zai tashi ya zamanto kuma sahihi. Yanzu hadisin Ibnu Abbas sahihi ne ingantacce, Imam Bukhari ma ya ruwaito shi. To saboda haka yanzu wannan zai iya ya tashi ya koma sahihi. Shi yasa malam ya ce hadisan da misali in ba a gane ba, yanzu kawai sai wani mutum ya fito ya zo nan ya ce, ah, malam, ba ku da labari ne? Ai an rusa shopping. Sai ka ce kai, wannan mahaukaci ne, mutum ne gara-gara, kuma ba a yadda da shi ba. Ce a wannan ai maganansa ba karbabbe ne, ba ku ga ba, ai wannan ba kamulin mutum ba ne, a ce da ma ko mashayi ne ko wani abu ne ma shi a ɗauka ma makaryaci ne. Kaga kowa ba zai kula da zancensa ba. Sai can wani yardajje sai ya zo, ka yanzu fa ina wucewa ta shopping, ashe an rusa shopping. To yanzu wannan zancen su bai zama ɗaya ba, zancen wannan makaryacin bai gaskata ba. To yanzu zancensa ai ya tashi daga karya ya zo gaskiya. To saboda haka hadisin da ifi yana iya ya tashi ya zamanto sahihi, yana iya ya zamanto kuma hasanu. To saboda haka yanzu kuma a wane babu ake magana har yanzu? A babun falala ake magana. Malaman hadisi duk duniya sun tabbatar hadisi da'ifi za a yi amfani da shi a wajen fada'ilul a'mal, a wajen falalan aiki. In aka ce to yanzu muna magana ne falalar 10 ta Zulhijja, sai aka samu hadisi da'ifi yana magana akan wannan, shikenan, wato tafiya ne ta tadda zani. Hadisi da'ifi za a iya A yi inzar da shi, a tsoratar da shi. Ka gane ko? Ana maganar zina haramun ne, zina haramun ne, sai aka samu wani hadisi yana cewa idan mutum ya yi zina za a yi kulin kulin kubura da shi, za a yi waina da shi, za a yi kaza da shi, amma hadisin da ifi ne. Ɗauke shi ka narka shi, daidai yake, saboda dama abin da zai yi ba mai kyau ba ne, abin da ko haramtaccen abu ne. To saboda haka ya a kai saye zaka kawo shi ba tare da taraddadi ba. Ana maganar fada'ilul a'mal, kar kai saye zaka kawo shi. To duk wannan ka'idojin yau shi aka tara. Akwai wani malami mai ba da fatawa fa a garin nan, lokacin zan tafi sallah a depot, ni ne limamin depot. Na buɗe rediyo a mota na ina ji, sai aka tambaye shi, akramakallahu, yaya salatu tasbihi yake? Yace salatu tasbihi da ifi ne, hadisin da ifi ne. Sai mai tambayan yake cewa, to akramakallahu, yanzu zan iya yin yi salatu tasbih? Ya ina ce maka, sai yake cewa, ya ina ce maka hadisin da ifi ne, kai kuma kana ce mun zaka yi aiki da shi. Yanzu don girman Allah, ina malanta a gurin? Ana maganan fada'i. To a haka ne muka rasa duk abin da muka rasa na aikin alkhairi. Yau bala'i zai taso mana ya cinye mu, ba mu da abin da za mu tunkuɗe shi. Saboda me? Duk an mai da mu lusarai, an raba mu da salatin annabi, an raba mu da addu'a, an raba mu da istighfari, an raba mu da hailala. Duk addu'o'i an raba mu, har an ce ma idan ka yi addu'a sama da 100 ma ba zai karbu ba. Saboda haka yanzu bala'i zai taso mana, ba mu da abin da za mu ingiza shi. Ba bala'i kuma ba abin da zai ingiza shi sai addu'a. Wani professor ya zo sati 2 da ya wuce Apti, dansa zai yi graduation a nan Apti, America. Yana kallon karatu na a YouTube, ya ne ya yi kusan awa 3 yana neman, har ya zo masallacin da aka ɗauke shi aka kai shi gidana. Ya ce, malam, ya ce, eh wallahi ina jin daɗin karatunka ne shi yasa na zo. Ya ce, me ya faru? Ya ce, a'a, abin da ya faru, ya ce, mu 'yan boko an riga an cuce mu, wallahi azimu. Ya ce, me ya faru? Ya ce, to shi ɗan boko a rayuwarsa ba abin da yake so kamar sauƙi. Ya ce yanzu inda za a ce juma'a nan a mai da shi raka a ɗaya, ya ce ɗan boko yana so. Ɗan boko inda za ka ce masa azahar a dawo da shi raka a guda biyu, ya ce yana so. Shasa da zarar ka ce masa riƙe carbi ma bidiya ne, to yanzu ka dama abin disturbing ne a wajensa, ya zanzare ya sa coat, to ya zai iya riƙe carbi? To saboda haka yanzu shi abin tafiya ta tadda zani kaban zancen ko shi dama Allah Allah yake, an sananta masa da ake cewa hayya ala salama, ya zo ya yi sallah, ka ce addu'a ba bidi'a ne, kawai zai tashi ya koma ofis ya ci gaba da harkokinsa. Ya ce a haka ne yanzu ruwa ya cinye mu kaf, yanzu gashi ana warware mana, muna fahimtar ibadan daidai daidai. Kai ka yadda yanzu ana ruwa baka je ka yi shuka ka yi noma ba, bayan damuna ya wuce ka je ka za ka je ka girba masara ko hasi ko shinkafa ka zo da shi gidanka? In ka je ka ɗauko, kai barawo ne. To haka duniyan yake, kana kwance kana bacci, ana ce maka ga nafila, ana ce maka kai istighfari, ana ce maka kai salati, ana cewa in an yi sallar lokaci mu sai mu yi addu'a, mu koma mana shekara 45 da suka wuce. Ana addu'a nan tun masifa bai zo ba, ana addu'a Allah ka kare ba mu da masifa. Iyaye mu zace a karanta ayatul kursiyu, Allah ya sa mu zauna lafiya, Allah ya tunkuɗe mana bala'i. To tun kafin bala'in ya zo an tunkuɗe shi. Saboda haka bala'in yanzu zai zo kamar garin masara, fu sai ya tafi, ba a san ma ya zo ba. Amma yanzu tun da muka bari addu'a, gashi nan bala'i idan ya zo ta samu gurin zama kenan, ba zai tafi ba har abada. Yanzu muna fama da Boko Haram shekara 15 har sama, har yau Boko Haram bata kare ba. Yanzu maganan kidnappers ya zo shi kai kusan shekara 5 ko 8 zuwa 10, har yanzu kullum ci gaba yake, babu. Talauci ya zo ya lulluɓe mu, ba kullum gaba take yi. Yau a ce masara ana sayansa 85,000. Addu'a usaiful mu'minina. Saboda haka yanzu opportunity muka samu mu tashi mu gaya wa Allah bukatunmu, Allah ya raba mu da wannan masifun. Yanzu dama muka samu mu yi azumi, mu yi istighfari, mu koma ga Allah, Allah ya yaye mana. Shugabanninmu mugaye, Allah ya gyara su, in ba masu gyaruwa ba ne, Allah ya canja mana su. Wannan dukka bai gagari Allah ba. Wa ma zalika ala Allah bi aziz, inna zalika ala Allah yasiru. Saboda haka mu koma ga Allah, mu yi addu'a, Allah ya yi mana wannan bala'i. Kuma wallahi tallahi muna so da ba ma so sai mun dawo fa tukuru. Manzon Allah har a filin Badar addu'a yake yi, Allah idan ka halakar da mu ba za sake bauta maka ba. Kai kuma ka ce ba ruwanka da addu'a.
Daga safe asuba ma an buga so bakwai, matarka ta tashe ka baka tashi ba. To ta ya za a yi bala'in nan ya kau? Sannan kuma ya zamanto kana da ajiya wanda idan Allah ya kawo maka wani masifa, wannan ajiyan idan ka yi tawassali da shi, Allah zai yaye maka. Yanzu ina muke da ajiyar? Ba mu da ajiyar addu'a, ba mu da ajiyar abu mai kyau. Wayannan wanda suka je suka shiga cikin kogo, dutse ya faɗo, ba za su iya turewa ba, sun yi tawassali da ayyukansu masu kyau ne. Kisa ne sananne. Saboda haka yan uwa, Allah ya yaye mana, Allah ya kawo mana ƙarshen wannan masifu da muke ciki. Allah, wayannan kidnappers da kashe-kashe, Allah kawo mana ƙarshen sa. Wannan bala'i na talauci, yanzu ana tarali da fitina, sai an kara kuɗin albashi, sun ce za su je 60,000 ko 60,000 ka baya wa minimum, bai siya shinkafa buhu ɗaya ba, bai siya masara buhu ɗaya ba. To ya za a yi a zauna lafiya? Ya za a yi a yi aiki? Masara buhu ɗaya ya tafi 80,000. Kai, har yanzu ba mai biyan 30,000 fa, minimum 30,000 din ma ba a biya. Kuma gashi nan da Obasanjo ya cire wannan subsidy nan, duk gwamnoni an kara musu kuɗi ninkin baninki, amma na ba sa so su bai wa al'umma hakkokinsu. Amma su suna hawa su yi convoy moto 10, 20, 30 suna tafiya. Saboda haka yan uwa, dole ne mu tashi mu kai wa Allah kukanmu don Allah ya yaye mana halin da muke ciki. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وبالآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك.